Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da ya karrama mu, ya girmama mu da wannan Alƙur'ani, Ubangijin da ya girmama mu, ya sanya mu cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da wannan baiwa, kuma mun yadda mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya cikin komai nasa. Kuma mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya cika annabta, ya cika manzanci don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah. Wanda Allah ya azurta shi da samun tsoronsa, to Allah zai masa maganin abin da ya dame shi, zai ba shi kariya, zai kula da shi, kuma zai masa tukwici da gidan aljanna ranar gobe kiyama. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya azurta da jin tsoronsa. Ɗan uwa musulmi, Alƙur'ani dai da kuka sani zancen Allah ne, lafazinsa da ma'anarsa duka daga wajen Allah suke. Shiriya ga baki ɗayanta Allah ya dunkule ta, ya cure ta, ya sanya ta a cikin Alƙur'ani. Haske Allah ya sanya a cikin Alƙur'ani. Arzikin duniya da arzikin lahira duka ina cikin Alƙur'ani mai girma. Mu duba wata aya daga cikin surorin wannan littafi mai girma, ita ce ayar da ta zo a cikin Suratul Isra, wacce take bayanin manhajin Ƙur'ani, take bayanin sirrukan Alƙur'ani da ma'anoni na Alƙur'ani. Wannan aya ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam." Lallai wannan littafi na Alƙur'ani yana shiryarwa ga hanya wacce ita ce mafi miƙewa ɗoɗar, kuma sannan wa yubashshirul mu'minin, yana yi wa wanda suka yi imani da shi albishir, yana yin imani, yana yin albishir ga mummunai wanda suka yi imani da shi suke aiki na ƙwarai, cewar an tanada musu, an kuma tattala musu wani lada mai girma. Wannan aya, kamar yadda Imamu Sa'adi ya faɗa lokacin da yake fassara ta, yace a cikinta Allah mai girma ɗaukaka ina yi mana bayanin martaba da matsayi da ƙima da girman alƙadari na wannan Alƙur'ani, shine ina ɗora bayi akan hanya wacce take daidai. Shine littafi mafi adalci, littafi mafi girma, wanda ya zama shine ƙololuwa akan dukkanin sauran littattafai. Wanda ya riƙe aƙidu wanda suke cikin Alƙur'ani, to shine ya kama aƙida wacce take sahihiya, wacce take lafiyayya. Wanda ya ɗauki ayyuka wanda suka zo a cikin Alƙur'ani, ya ɗauki ayyuka waɗanda yake so ne ayyuka masu tushe, masu asali. Wanda ya ɗabi'antu da tada da ɗabi'u da halaye wanda suka zo a cikin Alƙur'ani, to shi ma wannan mutumin shi ne wanda yake kan daidai. Don haka wanda ya karɓi shari'a Alƙur'ani wacce yake kira zuwa gare ta a cikin mutane, shine akmalun nas, shine mafi cikar mutane, shine aqwamun nas, mafi tsayawa can a miƙe ba tare da wata karkata ba a cikin mutane. Wa ahdahum fi jami'i umuri, kuma sannan shine ifi dacewa, ya fi samun muwafaƙa a cikin al'amuransa baki ɗaya. Wannan ayar, kamar yadda malaman da suka yi magana akan munasaba da take dan tsakanin aya da aya Sun ce ta zo ne domin ba da haƙuri da kuma rarrashi da ɗauke wata damuwa wacce musulmi suka samu kansu a cikinta bayan Allah ya ba su labarin Yahudawa da irin mugun aikin Yahudawa da irin nunkufurcin Yahudawa da irin rashin ladabi da rashin girmamawa da suka yi wa annabawan Allah da kuma irin hukuncin da Allah ya musu tun daga nan duniya. Sai zamanto mummunai sun samu damuwa na cewar su ma wataƙila su samu zamiya ko su samu kuskure wanda Allah zai fuskance su ya saukar musu da wata uquba kwatankwacin wadda aka saukarwa da waɗancan. Wannan ta sa sai wannan aya ta zo domin ta nuna wa duk wani musulmi a wancan lokacin har zuwa kuma Allah ya naɗe ƙasarsa, duk wanda ya riko da Alƙur'ani, wanda ya ƙanƙame Alƙur'ani, to ba zai faɗa cikin abin da Yahudawa suka faɗa ba, domin shi ne yake haska wa mutane hanya, kuma shi ne hanyarsa take miƙaƙƙiya, babu kwana a cikinta. Ƙarƙashin wannan aya malamai sun kawo abubuwa da dama, daga ciki zan taƙaice mana wasu daga cikinsu, wanda dukkaninsu suna daga cikin hadiyin Ƙur'an, abinda Alƙur'ani ya kira zuwa gare shi, ya jawo hankali zuwa gare shi, ya kuma umarni da a yi shi. Abu na farko shine tauhidi. Alƙur'ani ya kirawo halitta duka da aka ta Allah, a bauta wa Allah, kada a haɗa Allah da wani cikin abin da ike na Allah ne. Abin da ike na wani Allah ne kar a kai wa Allah, kada a kai abin da ike na Allah ne zuwa ga wani Allah. Watan halitta ta zauna a matsayinta na halitta. Ubangiji shine Ubangiji wanda ba a raba masa komai na halitta ko na bayinsa. Ayoyi da dama na Alƙur'ani sun yi umarni da haka. Daga ciki akwai ayar Suratul Baqara wanda Allah ta'ala yake cewa: ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci wanda suke gabaninku. Yin haka shine zai sa ku zamanto masu taƙawa. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci halitta duka domin a bauta masa. Yace da mutum da aljan ban halicce su ba sai don su bauta mu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga halitta da cewar su bauta masa, kuma in sun tashi za su yi wannan bautar su yi ta dan shi, su tsantsance ta gare shi. Abu na biyu, wannan Alƙur'anin umarni ya zo a cikinsa na cewar bayan Allah a shagaltu da ambatan Allah, a rage magana wacce ba ta da amfani, a rage tattaunawar da za ta iya jawo fushin Ubangiji ko kuma ta jawo saɓani da husuma a tsakanin bayan Allah. Sai Allah ya umarni da faɗinsa, ice ya wanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Abu na uku, wannan Alƙur'anin umarni ya zo a cikinsa na a dinga tadabburin ayoyinsa, a karanta, a fahimta, sannan a yi tuntuntuni. Watan ba a son mutum ya dinga yin Ƙur'ani karatun da ba a gane me ake cewa ba. Wannan shi zai nuna mana mahimmancin bayan ka samu Ƙur'ani, haddasa ce ko kuma ka iya karanta shi a ko'ina, in an ja maka za ka karanta da kanka, to ya kamata ka san ma'anonin Alƙur'ani. Sanin ma'anonin Alƙur'ani shine zai sa ka dinga yin tadabburi, ka gane irin alheri da irin albarkar da take cikin Alƙur'ani, kuma ka fahimci umarni wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce: kitabun anzalnahu ilaika. Shi wannan Alƙur'anin wani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka. Abin da isa aka saukar da Alƙur'ani, so ake a yi tadabburin ayoyinsa, sannan duk mai hankali ya wa'azantu da wa'azin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Abu na huɗu, wannan Alƙur'anin duk abin da kake nema akwai shi a cikinsa, domin littafi ne gamanne, littafi ne cikakke wanda babu naƙasu, babu tawaya a cikinsa, kuma ya dace da kowane lokaci.
Ya dace da kowane zamani, ya dace da kowace ƙasa, ya dace da kowace al'umma. Ubangiji ta'ala ya ce ma farrafna fil kitabi min shay. Komai akwai a cikin Alƙur'ani. Abinda ka kasa ganowa a cikin Alƙur'ani, to wanda suka fi ka sanin Ƙur'ani sun gano. Abinda ka kasa fahimta, wanda suka fi ka fahimta a cikin Alƙur'ani sun fahimto, sai ka tambaye su ganar da kai. Sannan wannan Alƙur'anin, in kana son ka fahimce shi sahihiyar fahimta, lafiyayyar fahimta, to ka yi ƙoƙari ka koyi fassara Alƙur'ani daga wajen manzon Allah. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake fassara Alƙur'ani a aikinsa, sannan kuma ya fassara ayoyi da yawa da maganarsa. Ashe ba za ka iya raba Alƙur'ani da maganganun manzon Allah da aikinsa ba, ba za ka iya raba Alƙur'ani ba da bayanin manzon Allah, domin shi aka saukarwa da littafin, kuma shi ya fi sanin, shi ya fi kowa sanin logo da lungu da sako na Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka in kana son ka san fassara Alƙur'ani, to ka koma makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko makarantar manzon Allah tana cikin hadisansa. Yadda aka samu Alƙur'ani ta hanyar ruwaya, to haka na aka samu hadisan manzon Allah ta hanyar ruwaya. Idan ba ka yarda da ruwayar da ta zo da maganganun manzon Allah da aikin manzon Allah ba, to a wannan lokacin kamar ka ce baka yarda da ruwayar da ta zo da Alƙur'ani ba, don ba a saukar a garinku ba, ba a saukar a gidanku ba, ba a saukar a masallacinku ba, ba a saukar a makarantarka ba. Haka ka samu wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har ya zo gare ka. Don haka ba a raba Alƙur'ani da sunna, ba a raba Alƙur'ani da hadisi. Da an raba Alƙur'ani da hadisi, to da an faɗa rami. Sai dai kuma idan mutum zai shiga makarantar wanda suke sallah babu wando, wata makaranta ce da daɗiya, ma'abota wannan makarantar suna da tunani iri-iri mara kyau game da Alƙur'ani, amma sai suka ɓoye wannan mugun tunanin nasu game da Alƙur'ani da kuma mummunan manufar tasu da Alƙur'ani, sai suka ce za su riƙe Alƙur'ani shi kaɗai. Da suka riƙe Alƙur'ani, sai suka kasa gano yadda za a yi sallah, suka kasa gano yadda za a aikin haji, suka kasa gano yadda za a yi zakka, suka kasa gano yadda za a yi azumi, suka kasa gano yadda za a fahimci la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan ce ta sa sai suka yi watsi da arkanul Islam al-khamsa. Domin in kana son ka samu bayanin arkanul Islam al-khamsa yadda ike, to sai ka koma cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma ayyukan manzon Allah, sannan za ka fahimci wannan. Abu na biyar, wannan Alƙur'anin duk wanda ya riƙe shi ya masa biyayya bayan ya fahimce shi, ba zai ɓata a duniya ba, sannan ba zai tsiya a lahira ba. Wanda ya watsi da Alƙur'ani zai yi tsiya a duniya, zai yi tsiya a lahira. Allah ya raba mu da tsiyan duniya da tsiyan lahira. Shi sa Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya kau da kai ya bijirewa ambatanmu, ambatanmu a nan gurin ana nufin Alƙur'ani. Wa man a'rada an dhikri, azzikir a nan gurin shi ne Alƙur'ani, to zai gamu da kuncin rayuwa, zai gamu da kuncin tunani, zai gamu da kuncin zuci, sannan ba zai samu walwala ba irin wanda musulmi na kirki suke samunta. Sannan in ya je lahira, abin da zai gamu da shi ya fi abin da ya gamu da shi a wannan duniya. Abu na shida, Alƙur'ani ya yi umarni da mu zamanto mutane ne wanda komai namu akwai wasaɗiya a cikinsa, babu tafrit, babu ifrat. Watan ana son kakka koma can ƙarshe ka zauna kai kaɗai, sannan kuma kakka yi sakaci, kakka zurfafa, sannan kuma kada ka yi sakaci. Shi sa Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wannan al'ummar al'umma ce wasatiyya. Dukkanin ahkam wanda suka zo a cikin littafin Allah ko suka zo a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ku samu akwai tsakatsaki a ciki. Babu tsanantawa, babu takurawa. Daga cikin hikimar zuwan manzon Allah kenan, wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Da mutane suna cikin kukumi, Suna cikin dabaibayi, suna cikin tarnaki saboda wahala wajen aiwatar da hukunce-hukunce. An yi al'ummar da idan najasa ta taɓa jiki, ba sai ka sa ruwa ka wanke ba. In ka sa ruwa ka wanke ma bai wanku ba, sai dai ka sa tsingaro ka gurje gurin. In ta taɓa tufafinka, sai dai ka kama gurin ka yanke. Amma mun sai aka zo mana da hanifiyatu samha, addini wanda yake mai sauƙi, mai sauƙin aikatawa, mai sauƙin fahimta, addinin da babu nuku-nuku a cikinsa, babu kwalo-kwalo a cikinsa. In dai kaga ana taɓa koya wani abu aka ce musulunci ne, to ba musulunci ba ne. Musulunci shi tallansa ake yi, kuma shi ne umarnin da Allah yi wa manzon Allah, ice kwaza komai, ya yada komai, fasda'a bima tu'mar. Babu wani abu da aka aiko manzon Allah da shi aka ce ya ɓoye, ce aka yi kwaza kowa ya fahimta domin ai aiki, a samu shiriya, a tsira, a je a samu rahamar Ubangiji. Daga cikin shiriyar da Alkur'ani ya zo da ita, ana son al'ummar musulmi su zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma akan daidai, akan abin da bai ci karo da abin da ke cikin Ƙur'anin ba, akan abin da bai ci karo da abin da ke cikin hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shine wa atasimu bi hablillahi jami'an. Hablullah shine addinin Allah, kuma ba a iya gane addinin Allah ballantana a yi riko da shi sai an koma cikin Alkur'ani, sai an koma cikin hadisan manzon Allah. Abin da yi hannun riga da Alkur'ani ko hannun riga da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba za ka ce da shi hablullah ba. Kuma wannan yana daga cikin abin da Allah ya keɓanci wannan al'ummar, miza ce, khasiyya ce daga cikin khasa'is, wato wani abu wanda wannan al'ummar ta keɓantu da shi akan sauran al'ummomi na wannan haɗin kan. Shi sa annabi yake cewa almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, yamshi bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun wahidun ala man siwahum. Musulmi da ka gansu nan gabaki ɗaya abu ne suke dunkulallu ne. In ka ga musulmi sun wargaje, to akwai wanda suka sauka daga kan karantarwa sahihiya. Amma ana kan karantarwa sahihiya wacce take da madogara a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a wannan lokacin za a samu haɗin kai. Alkur'ani ya yi umarni da a kiyayi cece kuce, a kiyayi an ce sun ce, ina jin, ina zaton, jiya ma an yi, yau ma an yi, gobe ma za a yi, watakila ma wane kaza ne. Musamman ma an baka labari game da ɗan uwanka, in an baka labari ga wata jama'a, in an baka labari ga wasu mutane, ka yi abin da ake cewa da shi at-tathabbut wa tabayyun, ka bi diddigin abu kafin ka ce wani abu, musamman ma wanda zai tsaya a cikin mutane ya faɗi magana, ko zai naɗe a ɗaki ya kafa kyamara ya saki wata magana. To wannan in an baka labari, to ya kamata ka bi diddigin labarin. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Duk lokacin da mutum da ya ji magana zai ɗauke ta ya karar ya isar, to ba zai gushe ba sai ya samu kansa a cikin layin makaryata. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami. Duk abin da ka ji sai ka jiyar. Ba ka da bambanci da rediyo, ba ka da bambanci da wannan kafafen sadarwar na zamani wanda suke yada, wani lokacin su yada alheri, wani lokacin su yada sharri. Saboda haka in ka yada labari mummuna, labarin iya inda ije da iya inda aka yi aiki da wannan labarin, adadin mutanen adadin laifinka. Allah ya tsare mu. Daga cikin shirya Alkur'ani ya yi umarni da kyawawan ɗabi'u. Shi sa isan ya mana ƙa'ida a wajen mu'amala: khudhul afwa wa amur bil urfi. Kai riko da rangwame, kai umarni da abin sani ga shari'a. Shi sa suke cewa a wani masal ɗinsu na Larabawa: khudh ma safa wa da'a ma kadar. Abin da yake tatacce ka karɓe shi, abin da ya gurɓace ka bar shi. Ka zama to mai afuwa, mai rangwame da kai da yan uwanka. In aka yi maka da keke da keke ba za ka ji daɗi ba, kamar yadda in kai wasu keke da keke ba za su ji daɗi ba. Shi sa Allah ya ce wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas. Allah ya yabi masu haɗe fushi in an ɓata musu, masu yi mutane afuwa da rangwame. A ƙarshe sai ce wallahu yuhibbul muhsinin.
Wannan ina nuna mana waɗannan akhlaq ɗin, wannan kyawawan ɗabi'un suna daga cikin al-ihsan wanda ake son mu ɗabi'antu da su, mu siffantu da su. Yana daga cikin shiriyar Qur'ani, ya yi umarni da a yi taimakekeniya, ka saka hannunka in saka nawa. Duk wani abu wanda yake sunansa albir, duk wani abu wanda yake sunansa da'a, sunansa kirki, sunansa nagarta, ana son ya zamanto kayi taimakekeniya a kansa. Ana cewa da mai irin wannan halin, ana cewa da shi albaru, mai wannan ɗabi'a. Kuma daga cikin sunayen Allah akwai albarru. Malamai suka ce abin da ake nufi da albarru shine wanda yake maka abin da baka tsammata zai maka ba na kirki. Kuma fassara ta kai tsaye ta albirru shine kirki. Shi sa ba za ka samu wanda ifi manzon Allah kirki ba, saboda inewa mabiyansa, inewa al'ummarsa bayani, kuma ina kawo musu duk abin da zai zama alheri a rayuwarsu ta duniya da alheri a rayuwarsu ta lahira. Manzon Allah ya koma ga Allah, babu abin da ya rage wanda zai sa mu samu kusanci da Allah face mana bayaninsa. Babu wani abu da zai sa mu nisa da samun yardar Allah ko rahamarsa face manzon Allah ya mana bayaninsa don mu guje shi. Saboda haka ana son a yi taimakekeniya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan bir da taqwa. In ka ga wani yana aikin kirki, ba koma gefe za ka yi ka zumbace shi ba, ba koma gefe za ka yi ka yafice shi ba. In ba za ka iya a yi da kai ba, to mafi ƙarancin abin da za ka ce, Allah ya taimake ku. Kada ka zamanto mutumin da ake cewa da shi salbi, duk abin kirki in aka kirawo shi sai ya koma gefe, kuma duk abin da mutane suka zo da shi na kirki sai ya kushe abin. So ake a yi taimakekeniya amma akan bin Allah, a yi taimakekeniya akan da'a. Akwai wani sahabi da ake cewa da shi Wabisa ibn Ma'bad. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman hadisi sun kawo abin da ya faru tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ruwayar ta zo da isnadi hasan a cikin da dama daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan sahabi shine ice, na zo gurin manzon Allah ina son mai masa tambaya, kuma zuciyata na raya duk wani abu wanda sunansa albirru, duk wani abu wanda sunansa al'ithmu. Ice na so in mata tambaya domin yi bayani, domin na je ne aiki. Ice da na zo majalisin manzon Allah sai na dinga tsatsallake mutane, sai wani daga cikin sahabbai sai ya tsawatar da ni, ya ce ka daina tsatsallake mutane kuma kai nesa nesa. Sai na ce uhibbu an adnuwa minhu, sai nake na je dab da manzon Allah. Sai manzon Allah ya jiyo shi kuma ya gano shi, sai ya ce udnu ya Wabisa, udnu ya Wabisa. Kafin nan ya ce da'u Wabisa, ku ƙyale Wabisa ya ƙaraso. Sai manzon Allah ya ce ƙaraso, kusanto. Sai ya ce fa'adnani hatta jalastu baina yadayhi. Manzo Allah yi ta kusanto da ni sai da nazo dab da gare shi, nazo gabansa, sannan na zauna. Sai manzon Allah ya ce da ni tas'aluni am ukhbiruk, kai ne zaka tambaye ni na baka amsa ko zaka jira na gaya maka? Sai Wabisa ya ce ya Rasulullah akhbirni, na fasa tambaya ta, gaya mun. Sai manzon Allah ya ce ji'ita tas'alu anil birri wal ithm, ina jin ka zo za ka yi tambaya ne akan albirru wal ism. Wannan ina daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ya zo da shi, Allah ya ba manzon Allah labarin cewa wannan mutumin ya zo in tambaya akan kaza ne. Sai ce haka ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi albir, yake cewa da shi albirru matma'annat ilaihi nafs wa matma'anna ilaihi alqalb. Abin da ake cewa da shi birru shine duk abin da ka ji zuciyarka ta kwanta wajen a yi shi na kirki, duk abin da ka ji ranka ta kwanta ta gamsu da shi, wannan shine kirkin. Yanzu inda za a baka misali tsakanin rowa da kyauta, duk marowaci ya san abin da yake abin zargi ne, kuma zuciyarsa ba za ta taɓa kwantawa da cewar ya yi rowa ba.
Amma idan ya yi kyauta, zai ji zuciyarsa ta kwanta kuma ya ji daɗin ya yi kyautar. To manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa abin kirki shine abin da ka zuciyarka ta kwanta da shi. Sai ce wal ithmu ma haka fi sadrik. Shi kuma laifi shine abin da ka ji zuciyarka bata gamsu ba, wata raddada fi sadri, ka ji zuciyarka ta kirjinka yana ta kaiwa da kowa, zuciyarka tana ta kai kawowa, in yi ko kar in yi. Sai manzo Allah ya ce istafti qalbaka. Dan kaga mutane suna yin abu, to bai kamata ka yi ba. Ya kamata ka tambayi zuciyarka ga wannan abin da mutane suke daidai ne. Wato wannan ya kore mana al'ada da abin da muke da shi a Hausa. Aka ce in ka zo gari ka tarda kowa da jela, kai ma ka karyo wani ganyen bishiya ka daura. Wato in ka zo gari ka tarar mashaya giya ne gaba ɗaya, kai ma sai ka fara sha. In ka zo gari ka tarar da baki ɗayan su ɗan daba ne, kai ma sai ka zama ɗan daba. In ka zo gari ka tarar da su duk ƴan shone-shone ko ƴan wiwi, kai ma sai ka fara. Annabi ya ce istafti qalbaka, abinda kaga mutane suna yi ka duba ka gani, tambayi ranka wannan abin daidai ne? Zuciyarka za ta gaya maka. Amma wanda zuciyarsa za ta gaya masa abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ne, shine aka ce alqalbu salim almumtali'u bil imani wat taqwa, shine zuciya wacce take lafiyayyen zuciya, wacce ta cika da imani da kuma tsoron Allah. Annabi ya ce ka tambayi zuciyarka, kai mata fatawa. Wa in aftaka nasu wa aftauk, ko da mutane sun ce da kai wannan abin daidai ne, ka duba ka ga daidai din ne ko ba daidai ba ne. Saboda haka wannan gaba ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe na wannan abin da ya faru da wannan sahabi yana nuna mana girman manzon Allah da kuma yadda yake baya kyamatar mutane, baya hantarar mutane, baya korar mutane. Na san malamai sun shayi muku bayanin mutumin ƙauyen da ya shigo masallacin manzon Allah, an kewaye manzon Allah, ya kalle su ya koma gefe yana fitsari a tsaye. Abubuwa da yawa, ya shigo mazaunin mutane ne musu fitsari, sannan kuma ya buɗe al'aurarsa a cikin mutane, bai ji kunya ba. Sahabbai suka tsawata masa, annabi ya ce da uhu la tadribu, ku ƙyale shi, kar ku yanke masa fitsarinsa. Sai da ya ƙare fitsarinsa tsaf, sannan annabi ya kirawo shi, ya ce nan ba gurin fitsari ba ne, gurin ibada ne. Sai ike cewa ya wata addu'a, ya ce Allah da ni da Muhammadu, Allah kai mana rahama, kar ka haɗa kowa da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka dunkule ko ka tare abin da yake yalwatacce, domin Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, ya za a ce sai ni sai kai? Yake cewa man taharani wala kaharani, abin da aka yi masa annabi bai masa ba. Sai ce zo. Malamai da suke duba wannan hadisin da wannan abin da ya faru, sai suke cewa duk lokacin da aka samu arrifku, watan bi sannu sannu a cikin al'amari kowane iri ne, za a kai gaci. Duk abin da aka samu rashin yin rifiku, bi sannu sannu da gaggawa, to wannan abin ba za a ci nasara ba. Shi sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya nuna masa wannan abin da kai ba daidai ba ne. Da an bar sahabbai sun kama shi da kokawa, mutum nawa ne za su jike da fitsari? Kuma guri nawa ne za a yayyafa fitsari? Sannan kuma sai ya yi tumbur. Shi ko wani mummunan abu ne a ga al'aurar mutum, ba a so. La'ana ce ma ta nuna tsinuwa wanda yake son ya ga tsiraicin mutane da kuma wanda yake so ya nuna tsiraicin kansa, dukkanin sun shiga cikin tsinannu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa albarka. Saboda haka rayuwa al'ummar musulmi, in ana son ta yi kyau, in ana son ta yi inganci, a ji daɗinta, to a shiga makaranta Alƙur'ani, a shiga makarantar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alƙur'ani zancen Allah, hadisan manzon Allah fassarar zancen Allah. Don haka in kana son ka samu bayanin abin da Allah yake nufi a cikin alƙur'aninsa, kuma gurin manzon Allah, ko ka koma gurin almajiran manzon Allah wanda su ne malamai suka ce shahadu tanzili wa sahabu Rasulullah, suna nan aka gama saukar da alƙur'ani, sannan kuma abokan manzon Allah ne. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka, ka sanya mu daga cikin ahlul Qur'an, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su fahimci Alƙur'ani sahihiyar fahimta, ka sanya mu daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin gane maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su fahimci zancen Allah.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.